Akbar. Wannan yana daga cikin girmamawar da Allah yake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Baya kiransa da sunansa gaya, ya ce ya Muhammadu. In kaga Allah ya kira sunan Annabi Muhammadu da Muhammadu kai tsaye, to labari yake bayarwa akan shi, ba wai yana kiransa don ya bashi wata doka bane. Amma in dai yana kiransa don ya gaya masa wata shari'a ne, to yana kiransa da suna na girmamawa, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu. Ina fata an fahimci magana da shauransu. Haka za ka same su burjik a cikin Alkur'ani. Ko ka duba tafsiranmu na shekarun baya, duk mun kakkawo irin waɗannan ayoyi. Ku je ku dinga bibiyar waɗannan tafsirai. Allah ya dacar da mu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai suka zo maka mata, yubayi'naka, sun zo don su maka mubaya'a akan sun karɓa addinin ka, sun karɓa addinin musulunci, to za su yi maka mubaya'a ne ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan cewa ba za su yi wa Allah shirka da komai ba. Duk wani abu komai kankantarsa ba za su yi wa Allah tarayya da shi ba. An gane? Abu na biyu, wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Ina fata an fahimci magana. Wala yaznina, abu na uku shine ba za su yi zina ba. Abu na huɗu, wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Abu na biyar, wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aidihinna, ba za kuma su zo da wani ƙirƙirarren abu wanda suka ƙirƙiro shi tsakanin hannayensu da ƙafafunsu ba. Aka ce ana nufin ba za su zo da ciki na ɗauki cikin wani a kai shi gidan wani mutum ba. Mace ta yi ciki a waje, a ɗaura mata aure kuma da wani, ta je ta haife shi. A ƙa'idar musulunci, ko shi wanda ya mata ciki, matuƙar an gano kafin a ɗaura auren, bai halatta a ɗaura masa aure da wannan cikin a ciki. Wannan shine magana mafi inganci. Dole ne a jira sai ta haife shi, ta yi istibra'i, sannan sai a ɗaura masa aure. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Amma akwai wasu malamai da suke ganin in dai shi aka gano yana ainihin hiye cikin, kuma aka tabbatar hiye cikin, shikenan kawai sai a ɗaura musu aure. Wanda wasu malamai suka ce wannan wai Bosso ruwa ne rufin ɗaki da ɓarawo. Allah ya sauwaƙe. Yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, da kuma kafafunsu. Wala ya'sinaka fi ma'rufin. Abu na shida shine ba za su saba maka ba cikin abin da yake al-ma'ruf, wato abin da yake al-ma'ruf min addini bi darura. Duk abin da addinin musulunci yace ayi, to ba za su saba wa Allah ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin wannan abin ba. To in sun yadda da waɗannan ka'idoji guda shida, Allah ya ce fa bayi'hunna, kai musu mubaya'a. Na fata an fahimta. Wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafarar Ubangiji akan abin da suka yi taɓargaza na baya kafin su shigo addinin musulunci. An gane? Inna Allah gafurun, lalle Allah mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai yawan rahama ne. Ya tabbata daga Ummu Atiya, Allah madaukakin sarki ya mata rahama, take cewa baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun yi wa Annabi Muhammadu mubaya'a. Da muka zo, faqara alaina la yushrikina billahi shay'an, sai karanta mana wannan aya wacce ta zo da maganar ba za mu yi shirka ba. Wana hana anin niyahati, Annabi ya hana mu ihu da kuka da ƙaƙaji lokacin mutuwa. Na fata an fahimta. A fagazabat imra'atun yadaha, ko faqabadat imra'atun yadaha, faqalat as'adatni fulanatun fa uridu an ajziha, ko fama qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shay'an, fantalaqat wa raja'at fabaya'aha. Wa fi riwayatin fama waffa minhunna imra'atun ghayraha wa ghayra Ummu Sulaimin imra'ati Milhan. Na fata.